Da shi da sahabbansa da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Addu'o'i saba ga iyayenmu da ma riga mu gidan sarki ya gafarta musu. Musamman manyan malamanmu da muke ta ambatansu ba sa duniya. Shehu Abdul Muhammad Bello Mahmudu Gosu, a Sheikh Ismail, muna kuma wadda suka bayar daula ta addinin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu ranar tashin alƙiyama mana mu da su a cikin a ƙarshen da ƙwazo gaskiya da faɗin da suke mitoci taimakawa.
Ubangiji da aka ce zai kashe matattu, duk kowa ya mutu, kuma Ubangiji ya tada mu mu halara gabansa, kuma sannan ya yi alkawarin zai taimaka wa muminai tun daga nan duniya. Ya fore muku mafi samawati, da abin da ke cikin sama, sakara abin ya fore muku na dabbobi ma duk na ɗan adam ne an baku. Wal fulki lati fal fulki tajri fil bahri, kuma ga manya-manyan jiragen ruwa kaman gidaje suna gudana a cikin kogi bi amrihi, da umarnin Ubangiji. Wanda ka ɗauki ɗan dutse ɗaya ka jefa sai ya nitse, amma sai ka ɗauki garin Jimeta ka sa a cikin jirgin ruwa, sai jirgin ruwa ya tafi da shi kuma babu wani abu. Wa yumsiku samaa, kuma dubi yadda Allah ya riƙe mana abubuwan da suke sama. Wallahi da za a hasko maka tarkace da gari da wasu duniyoyi da suke sama da suke gudu suna yawo suna juyawa cikin iska, Allah ya riƙe su an taƙa alal ardi, babu abin da zai faɗo akan ƙasar nan balle ya rufe duniya ko ya rufe wani ɓangare na duniya balle mu mutu, illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Kuma Allah ya yi alkawari ba zai jefo mana duwatsu ko wani tauraro ya faɗo ko wani abu ba, amma inda za a duba maka yadda taurari suke gudu, kowa yana kan hanyarsa, yana zaga rana, yana zaga wata, yana zaga wasu duniyoyi gaba ɗaya, wanda ma wa'yansu sun fi duniyar mu girma. To amma Allah ya riƙe su a sama, ba za su faɗo kanmu ba. Inna Allaha bin nasi lara'ufun, lalle mutane, lalle Ubangiji game da al'amarin mutane lara'ufu mai tausayi ne, rahimun mai jinƙai ne. Ai yana tausaya mana ne kuma yana jinƙan mu, shi yasa ya kame sama ba za ta faɗo a kanmu ba, ya ba mu koguna ba za su yi ambaliya su cika duniyar ba, yasa kuma jiragen ruwa suna ta gudana da abin da ke zai amfane mu a cikinsu. Duka wannan saboda ainihin Ubangiji mai tausaya mana ne. Tun da ya halicci kakanmu Annabi Adam ya jefo shi nan duniya, to sai ya yi mana yadda za mu rayu kuma mu ji daɗi. Wannan ni'ima ne ya kamata mu gode wa Allah. To saboda haka Ubangiji mai girma ɗaukaka mai tausayi ne. Wa huwa allazi
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
To ga wani abin da kuma babu wanda zai iya shi sai shi Allah shi kaɗai. Huwa allazi, shi Allah shine ahyakum, ya rayar da ku tun da ba kwa komi, ya mai da ku mutane. Summa yumitukum, idan ajalin ku ya zo kuma sai ɗauki ranku ya kashe ku. Summa yuhyikum, ranar tashin alkiyama da yake so ku fito daga kabari kuma sai ya raya ku. To wanda zai raya ya kashe sannan ya sake rayawa don wata buƙata ta ƙudurarsa da iradarsa, yanzu ba zai iya taimakon ka ba in ka riƙe addininsa. Innal insana, lalle shi ɗan adam la kafurun, mai yawan kafirci. Wai sai ka ce wai kai dabaranka ne zai kuɓutar da kai a duniyan nan, ba ikon Allah ba. Kuma baka yadda ka sake wa ubangijin al'amuranka ba, balle ma ka samu ladan sake al'amura da miƙa wuya zuwa gare shi. Shi kenan kullum dabara dabara, ka kulla filin nan, ka kewaye, ka can, ka gina nan, ka toshe nan, ka yi wannan, ka sai kuma ga ajali kuma yana bin ka kamar yadda taya take bin mota gadi. Ɗan kaɗan zai ajalin zai iso ka. To saboda haka ɗan adam dai shi kullum lakafurun, mai yawan kafirci. Li kulli ummatin ajal ja'alna man
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Li kulli ummatin ja'alna mansakan. Ai bambancin ibada Ga al'umman musulmi da al'umma na farko ai ba wani abu ba ne. Bambancin ibada ba wani abu ne, aqida ita ce guda ɗaya tak. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma aqidar nan in an riƙe hanyar ibada ba wani abu ba ne, ba wai wata matsala ba ne. Masabobin Ahlus sunna ma guda huɗu ne. Ga mazhabar Ahmadu ibn Hanbali, ga mazhabar Imam Malik, ga mazhabar Shafi'iyya, ga mazhaba ta farko a duniya da ta fara faruwa. Bayan Abu Hanifa ya kafa mazhabansa, sai Imam Malik ma ya zo ya kafa mazhaba, tunda ba gari ɗaya yake ba, wannan yana ƙasar Iraki, wannan yana Imam Shafi'i ya zo sai ya karatu a Iraki, ya koma Madina ya karatu, ya duka mazhabobin sai ya haɗa su, sai ya fito da mazhabarsa. Da Ahmad bin Hanbali ya zo shi kuma sai ya ce to shi kuma zai fito da mazhabarsa ta Ahlul Hadisi. Shi kenan kowane abu dai ba maganar kiyasi, ba maganar wane ne, sai abin da hadisi yayi, kuma ko da mai rauni ne ma shi zai ɗauka ya sa a mazhabarsa. Ya tara hadisai na masnad, yana nan littafi ne babba masnad wajen shifile 30 da wani abu. Aka ce to shine marji'i na Imamu Ahmad bin Hanbali. To shikenan ana nan kowanne kake bi ayi falillahi alhamdu, amma dukansu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. In kai ba hanbali ne, je ka kai hanbaliyanka, babu wanda zai ce don me. In kai ba shafi'a ne, je ka kai shafi'iyanka. In kai ba malike ne, kai malikiyanka, me na tsangwama? In kai ba hanafi ne, je ka kai hanafiyanka, babu tsangwama. Ai duka dai guda hudun ai Ahlus sunna ne. An ce mazahibu Ahlus sunna ne. To me zai sa abin da ake samun matsala? Ka jajirce ka ce sai naka ne kawai mai kyau. To wannan kuma har ma ka zare wuka ka ce za ka ba bai yi sunna ba. Yawwa, alhali kuma kai wata sunnan ma baka ganta ba, baka ji ma labarin ta ba, don ba ko babu yanda aka za a yi a ce an haddace sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanta a cikin shekara 23 da yayi yana koyarwa, a ce ko an samu wani mahaluki a duniya ya fahimci duk iyakacin hadisi Allah sallallahu alaihi wasallam da sunna fi'iliya, sunna qauliya, sunna taqririya, a ce mutum ya haddace, wallahi bai isa ba, kowa ba a yi ba kuma ba za a yi ba nan gaba. Amma ka samu abin da ka gutsura, sai ka je ka gode Allah, ka yi ta bauta wa Allah da shi. Saboda haka ba matsala ba ne, likullin ja'alna mansakan, kowa an sa masa wurin ibadansa, hum nasiquhu, wanda za su tsaya su bauta Allah da shi. Fala yunazi'unnaka fil amr, kar su tsaya masu wasu milla ko majusu ko yahudu ko nasara su tsaya suna maka jayayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai dai ka tsaya kan tauhidi. Wad'u ila rabbika, kai kira zuwa ga Ubangijinka, innaka la'ala ala hudan mustaqim, lalle kai ne kake kan shiriya. Domin wace to ai ya kawo wani addini, amma mu a yahudanci ba haka muke yi ba. Sai ce a musulunci to ai wannan ya kawo wani abu, amma a kiristanci ba haka aka ce. A kar su tsaya suna maka jayayya, kai ne ala hudan mustaqim, kana kan shiriya madaidaiciya. Duk addinin musulunci ya haɗe sauran addinoni, ya yi haimana a kansu, duk an cusa su kuma a cikin Alƙur'ani da koyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka duk abin da kake nema ka bautawa Allah da shi, illa iyaka yana nan a Alƙur'ani, sai dai in ba kai ne baka gane shi ba. Yahudanci din ma a tauran ta shiga cikin Alƙur'ani, Kiristancin ma Linjilan ta shiga cikin Alƙur'ani. Duk wani kiristan arziki to dole ne ya dawo musulunci, domin Bible yana cikin Alƙur'ani. Bible na gaskiyan fa, yawa, ba na rubuce-rubuce da kame-kame da cirewa da ƙarawa da cusa abubuwa ba. Bible na gaskiya yana cikin Alƙur'ani. Injila ta gaskiya tana cikin littafin Allah wanda yake mai tsarki, wanda ya zama gagarau, ba dama a cire ko da wasali ɗaya ne sai an yana nan a cikin kiraza, amma kuma sauran littattafai ba dama a haddace su, sai dai abin da aka rubuta da abin da aka samu. To saboda haka Wa in
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Wa in jadaluka, idan suka ki wannan shawara suka tsaya suna jayayya da kai akan al'amarin addini, wa qul, kace Allahu a'lam bima ta'malun, Allah mafi shine mafi sanin abin da kuke aikatawa. Allah ya sani karkatar da addini da kuke ma, Allah ya sani wannan dan boye-boyen da kuke ma, Allah ya sani. Har ku zo kuna jayayya da addinin musulunci, a'a, kun yi kuskure. Ai ni kauya ne kawai naku shine a addinin ku ya gaya muku, kuma shi haka ya kamata ku yi. Allahu ya
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allahu ya hukumu bainakum, Ubangiji zai yi hukunci a tsakaninku ya ku mazowa addinai ranar tashin alkiyama. Allah zai bayyana waye akan gaskiya yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, fi ma kuntum fihi taktalifun, kan abin da kuka kasance kuka zo kuna sassaɓawa din. To Allah zai ce a ga gaskiya, na turo wa annabi na ya ce ku bi annabi da zai zo bayansa, na sake turo wani annabi ya ce ku bi annabi da yake ga zai zo bayansa. Me na rikici? Ba wani rikici sai wanda ya ki. Saboda haka wanda ya ki kuma ba dama ka zo ka tursasa shi, sai dai in ya je Ubangiji zai nuna masa. Alam ta alam anna Allah
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Kar ka ɗauka Allah bai san wa'annan saɓani na addinai da ake yi ba. Walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya ga dama sai sa al'umma ɗaya, addini ɗaya, komai in baka bi wannan ba babu. Amma duk saɓanin Allah ya sani. Yanzu kaga bambancin ɗariƙa, izala, waye waye, izalan ma kala kala, duka dai Allah ya sani. To saboda haka kawai kai dai ka tsaya kawai ka tsarkake zuciyanka, ka yi abin da za ka yi tsakaninka da Allah. Amma kar ka ɗauka wai Allah bai san ana sassaɓawa ba, ya sani. Alam ta alam, baka sani ba ne, anna Allah, shi Ubangiji, ya alamu ma fis samawati wal ardi, ya san abin da ke faruwa a sama, ya san abin da ke faruwa a ƙasa. Anna zalika fi kitab, ai wannan yana cikin allon lahul mahfuz ma. Ranan kaza ga watan kaza a Najeriya izala za ta rabe biyu, ranan kaza ga watan kaza ɗariƙun su sai ɗariƙarsa, Tijjaniya daban, Kadiriya daban, Nakshabandiya daban, Allutiya daban, Ambabiya daban, wacece wacece iya daban, kaza kaza daban, har lashen iya ma tana nan daban. Allah ya sani. Amma akwai ranan da za a baje koli. Yawa kowa ya faɗi dalilin da yake bauta Allah da abin da yake bauta masa. Zalika fi kitab. Wannan duk abin da kuke tsammani ne yana cikin littafi fa. Inna zalika ala Allah yasir. Wannan abun kuma wani abu ne mai sauƙi, bai dami ma Ubangiji don mai kuka rabu a yana gani ku kawai sai kun je. Yawa gade gaskiya ya aiko annabi. Wallahi in wannan bai ishe ka ba, kace zaka yayo waɗansu abubuwa da dabarbaru don ka ji daɗin rayuwa, ko don ka samu, ko don ka shahara, ko don ka burge, ko don mabiyanka su yi yawa, ko don duk Allah ya sani. Abin da yake ya san abin da ke cikin kiraza. To abin da kake yin da gaske kake yi domin sa kake yi, in domin sa kake yi shikenan sai a ta. Idan akwai wani abu karkashi, wallahi ko ba daɗe ko ya nuna wa bayinsa wannan abun fa naka ne ba na Allah ba ne. In dai ka ƙara wani abu akan na Allah, sai Allah ya ware nasa daban, ya ware naka daban. Kar ka ga mutum yana ana burgewa kaza, ana masa kabbara, ana yi wayewa, daga ya ƙirga nasa ciki sai Allah ya ware, sai ya nuna wa bayinsa, a'a wannan nasa ne, wannan ne na Allah, wannan ne na Allah, wannan ne na Allah. Amma sai a bar shi a yi masa talala, sai ya garkuwa da addini, yana ta cinku da bugutu. Yawwa, amma na ƙasa na ƙasa. In kuma tsakani da Allah yake iyakacin ƙwarewansa da Da fahimtansa kenan, kuma yana yi ne tsakani da Allah da ikhlasi, magana ya ƙare, ya samu sai aljanna. Amma duk wanda yake yin wani abu don kaza, kuma kazan nan na wata rayuwar duniya, wallahi duk wanda yake yin addini don ya samu wani abu a duniyan nan ya taɓe. Addini sakamakonsa a lahira ne. Ba wanda zai samu wani sakamako a nan duniya wai don ya iya sallah ko don ya fidda zakka, sai ya je lahira. Kuma lahira ba za a je ba sai an mutu. Duk abin da ka samu wannan ajali kai ko kafirci kake, Allah zai baka wannan. Yaushe kake ganin kafiri multi-billionaire kuma bai yadda ma akwai Allah ba? Wani kuma yadda akwai Allah, amma yana ganin akwai wata dabara da yawa Allah, Allah ya bashi. Kafiri ne in ba abin da yake bauta sai wani dodonsa, sai wani zobe, sai wani akwati, sai wani abu kaza, sai wani kogi, sai wani ruwa, sai wani dutse kawai yake bauta, ba abin da ya dame shi. Amma kuɗi kamar za su kashe shi. Kai kuma da safe Allahu akbar, da rana Allahu akbar, da magariba Allahu akbar, da koyaushe baka da nashafe ne. Ba shi ne ya dami Allah ba, ka je ka shiga aljanna ne ya dame shi. Don haka wannan wahalar duniya ya abu ne mai sauƙi. Yanzu za ka haɗa rayuwar duniya da sai da kyar da shiga wuta ta jahannama. Kyau, ai in aka tseratar da kai daga wutar jahannama ka samu, ka ce gwamma ma da baka taɓa samun ko naira ɗaya ba a duniya, ya fi maka ka je ka shiga aljanna ya fi. Balle ka ce wai don an yi kaza baka samu ba, don ni alaƙin ma mun daina ji, da ana ba mu yanzu tun 19 kaza ba ma samu, to kaza ka kai haƙuri. Wallahi tallahi idan ka bauta Allah ka gode wa Allah, sai ka je ka shiga aljanna ka huta. Kuma ko ba daɗe ko ba jima sai an je. Ni daɗina da duniyan kenan. Ko ba jima in ma baka barta ba za ta barka. To ran da ta barka ma kai ai ka san dan maraya ma da yake ya iya Hausa yake wai duniya wata makauniya ce da ɗanta ya ɓata. Duniya mai tsakarka ba ta sunkuyawa balle ta ga ƙasa, sama take kallo. To sai tana lalubai ina ɗanta, tana lalubai bata sani, in ta ji wani ɗa sai yawwa na gano ɗana gashi nan, sai tana ɗaga ka, ana ka shahara a siyasa sai kai, a menene sai kai, a kuɗi sai kai, tana ta tafiya, tana ta tafiya da kai. Ran da ta ɗaga ka ta kai ta ka a idanunta, in ta duba ita ce a sai wannan fa ba ɗan na ba ne, sai ta sako ka daga can, sai jim a ƙasa. Kai ta ka murmura da kyar in ka tashi, to in baka tashi ba matsala ta same ka. Duniya mai tsakar, mai ido tsakarka. To ta rudi wayansu da yawa. Kuma wani kuma Bahaushe da ya iya magana ya ce duniya budurwa wawa. Yanzu wa zai gaya mana shekaran duniya nawa ne? Kafin Annabi Adamu ya zo ma fa, wato tana nan ita duniyar. Amma in ta yi maka kwalliya, wala sai ka ce shekaran jiya aka halicce ta. Sai ka zo za ka yi zawarci, kai ne mijinta, ai ba ta da miji, ba zawara ya kayya da ne sai ta ɗebe ka sai ta zubar. Banza kawai na ka da mazaje ta zo ka zo damun kanka. Ina ba ita ba ce. To amma in ka iya ta, to sai ka in ta zo tana wani tsalle tana zuwa ta ke munafuka banda ni, ke kenan kun rabu kenan. Ya ta ce kai wannan sai a bar shi. Shedan kuma yana nan yana dan kada mata dan gangansa, kyakketaran kyankyan, kyanketaran kyankyan, dan sai kai, ai sai kai wa, haba wannan sai kai, ai sai kai, haba. Ha ha. Allah ya so. To wa yabuduna min dunillahi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم من نصير.
Wa yabuduna yunazzil bihi sultan bauta min dunillahi wanda ba Allah ba, malam yunazzil bihi sultanan, abin da ba hujja taqalibin ma ba wani mai hujja karata da shi kai ibada, babu dalili kawai ka ce to ai haka ka gani ake yi, Ko kuma wane mu yayi, ni ma bari na yi. Wani baka da ilimi ga abin, me yasa kake bauta Allah da abu kaza? Sai ka ce kai ma baka sani ba. Min nasir, azzalumai wanda suka bauta Allah ba tare da ilimi ba, wanda suka bauta Allah ba tare da sun san hujja ba, wallahi ba su da wanda zai taimake su ranar tashin alkiyama. Ka je a ce maka me yasa kai kaza, ka ce kamara aitun nasa, ni dai na ga ana yi a garinmu na yi. To ai wannan ai ka bauta wa environment kenan, ka bauta wa sarari, ka bauta wa iska da take hurawa, don haka ba Allah ka bauta ba. Sai ka san me yasa kake bauta Allah. Ya halice ka, yana da aljanna, yana da wuta, kana tsoron wutan, kana kwaɗayin aljanna, kuma kai bawa ne. To wannan shine tukuna za a ce ka bauta Allah da sani. To dole ne ka je ka nemi tauhidi yanda zaka bauta Allah da hujja. Dole ne ka je ka nemi ibada yanda zaka bauta Allah da tsari. Dole ne ka je ka nemi ilimin mu'amala don ka san yanda zaka sarrafa rayuwanka. In kasuwanci ne, in noma da kiwo ne, in aiki ne, aikin na gwamnati ne, na ƙodago ne, kamfani ne, kasuwanci ne, menene, duk sai ka san ilimin mu'amalat. Sannan sai ka kuɓuta, ka san riba, ka san auratayyanka, sauransu duk ya zama kana yin su ne ala basirati. To wannan shine zaka koma lahira lafiya kalau, kana takawa da ƙarfi. Amma in ba haka ba, to ai wa malil zalimina min nasir, shi to azzalimai ba su da wanda zai taimaka musu. Wa idza
وإذا تتلى عليهم آيات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بخير من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا فبئس المصير.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, Allah ya ce irin masu son duniyan nan, idan an zo an karanta musu ayoyin Allah, ga abin da Allah yake, kuma ayoyin nan fa ba a rufe ba, bayyinatin, hujjoji ga sunan a fili, kayi kaza, Allah ya ce kaza, tarifu fi wujuhil ladina kafarul munkara, sai ka gane a fuskokin waɗanda suka kafirta akwai munkar, akwai ki. Sun ce to yanzu zai zo ya dame mu da wa'azi, to yanzu kaga sai kaza kaza, demokradiya ta yi gabar, addinin musulunci ya yi yamma, to yanzu ina za a haɗu? To ai ba zai yiwu ba, ai mu ɗan demokradiya ne, mu ba ruwanmu da bambancin addini, mu ba ruwanmu ƙuri'a kawai, ko ma ifiritu mina jinni ne ya jefa mana ƙuri'a, to muna tare da shi kuma za mu taimake shi ya zama wani abu, ko kuma hantara tututu ne shi ma in ya jefa masa ƙuri'a shi mara ba, in ma ɗan bori ne, in dodo yake bauta ma ya zo demokarasi. A ka yi taka tsantsan fa, a yi taka tsantsan, siyasa ɗin ba hauka ba ne, kuma ba addini ba ne, shugabanci. To saboda haka kaga Allah ya jefa mu a cikin wacce take mai wuyan warwarewa, kuma muna cikinta. Addinin musulunci wato tsari ne mai zaman kansa, demokaradiyya tsari ne mai zaman kansa, wanne za ka yi, wanne za ka bari? Kowanne ba sai haɗu da ɗan uwansa. Domin addinin musulunci in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to kar ka haɗa komai, kar ka ce da kaza, a dole ka ware ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yadda Allah yake. To abin da kake yin haka Allah yake. To shi kuma nan demokaradiyya ita kuma tana da constitution ɗinta. Shi kuma duk abin da kawai ya saba wa democracy, ya saba wa constitution, ba kaza kaza. Domin sun riga sun ɗaure mu da igiyoyin da ba za mu iya kukucewa ba, sai dai igiyoyin soko-soko ne wanda duk yake so ya kuɓuta zai kuɓuta. Shine suka ce wai abin da ake rubutawa na dokokin ƙasa yana sama da dukkan wata rubutacciyar doka a cikin ƙasa. To da waye suke?
Da Alƙur'ani da Bible ba, yawa su ne rubutattun dokoki na Allah. To wai constitution yana sama da su, in ji su can a bakin su. To kaga kai, kaga kana iya ki ka ce ni ban yarda da wannan shirmen ba. Kana iya ki ai, tunda dai ba za a zo a buɗe bakin ka a tura maka constitution din ba, ko a ce sai ka yarda da constitution dole. Kuma yarda Allah ya taimake mu ba baki ba ne, a zuci ne. Ni ban yarda constitution ya fi Alƙur'ani ba, duk ma musulmi ba zai yarda ba. Amma tunda abu ne na tsarin dole, to shikenan sai a ce to shikenan a zo a yi. Kuma in ba shi kai ba, akwai wanda su wawayen cikinmu ne, wanda muke roƙon Allah kar ya azabta mu da abin da wawayen cikinmu suka aikata, to sai su bi ƙauya su. Kana gani kana ji sai a yi ba kai. Kuma kai ɗan ƙasa ne, kuma kana da haƙƙi, kuma kana da yanci, kuma kana da haƙƙin a kare maka dukiyanka, a kare maka addininka, a kare maka mutuncinka, a kare maka jininka, a kare maka ranka, a kare maka muhallinka, kana da haƙƙin wannan. To saboda haka kar ka banzatar da ni'ima da Allah ya baka, ka tsaya inda ka tsaya ka yi abunka. In sun zo sun yi, ka yi. Abin da kaga ba zai cutar da kai ba, ka yi. Abin da kaga a'a wannan ya shiga haƙƙin addini, ka taka birki. Ka bar wanda ya zarme ya je ta zarmewa. Za a gani ai akwai ranar tashin alkiyama ɗin. Wa iza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, Allah ya ce idan muka karanta musu ayoyin mu bayyanannu, ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru almunkara, zaka ga abun ki. Yakaduna yasdauna bil ladina yatluna alaihim ayatina, sun kusa su tashi su yi tsalle su kifu akan wanda yake karanta ayoyi.
قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Kaga in ka zo kana magana addini ne, to ka gan su ko ka gani fitina ko yanzu ana zaune lafiya zai je wai wai Allah ya ce in baka yi ba kuma ya zo ya tsaya. To zaka ga kamar su tashi su yi sufa akan ka su binne ka tun kaman mutuwan kama bai zo ba. Wannan in yana wayar da kan mutane akan haƙƙinsu, akan addininsu, wallahi ba za a iya sarrafa su da sauƙi ba. To shi yasa ba sa so su ji ana wa'azi. Qul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, to banda ma wannan mu ba ku labarin abin da yafi sharri akan waɗanda suka ƙi alƙur'ani, su in an karanta shi ba sa so, annaru, ran tashin alƙiyama za su shiga wuta. Wa'adaha Allahu alladhina kafaru, kuma wannan wutar Allah ya yi wa waɗanda suka kafirta alƙawari. Wallahi in ka kafirta sai Allah ya alƙawari sai ya saka wuta. Wa bi'sal masir, tir da a ce wannan shine makoma na ɗan adam wanda aka bashi hanyoyin shiga aljanna miliyoyi, amma duk da haka ka kafirta ka je ka shiga wuta, kai kuma daga tsatson adam ka fito, ka ji kunya. Ai ɗan adam kam ya kamata ya koma gidan adam, gidan aljanna, gidan da aka fito da shi. Amma ka koma gidan abokin gaban babanka shedan, gidan wuta, ka zauna da su fir'auna, ka san kuma sun fi ka kafirci. To in ka matsa musu kuma tsiya za su maka a kurkukun wutan ma. Saboda haka kaga ba jin daɗi a wutan ma, kai ba za ka sake ba. Ga su fir'auna su ake jin bayani daga wajen su, kai ɗan fake-faken kafirin Najeriya me ma kai na kafircin ma me kai, me a cikin kafirci 100 ma kafirci nawa kai? To kaga kenan su fir'auna suna marudu, su hamana, su wanda suka yi kafircin ma da gaske suna nan sun riga kama shiga wutan. Don kai ai sai ka yi an yi hisabi sannan a zo a jefa ka ko rana a tsaka, su za ka samu sun mamaye ko ina maka rasa ma inda za ka tsuguna a wutan ma. Ke wannan kuma ba ya mu ne mutanen Najeriya ga mu nan, ko Allah ya kawo mu cikin wani shi ayya kai tafi gaba mu wurin ba haka ba ka ci ƙaniyanka yanzu ne da tallahi ba za su maka wasa ba. Fir'auna haba a balle a cikin wuta ka je ka ce za ka miƙe kafa ka yi wani magana, me za ka ce? Duk wani abunka da kake ka kai su kafirci ne. Mutumin da ma yake shi ba shine ma Allah gaba ɗaya. Kai duk tsiyanka ai baka ce kai ne Allah ba. Ai akwai saura. Allah ya sauka. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ga wani bayani, duriba masal fastami'u lahu. Allah ya buga wani misali, don Allah ku saurara ku ji. Domin wannan ma misalin sanda aka jawo hankali aka ce fastami'u lahu. Wannan misali a cikin amsalul Qur'ani wannan aka ce fastami'u lahu. Innal ladhina tad'una min dunillahi. Allah ya ce kaga wayannan gumaka, kaga wayannan shehunai, kaga wayannan abubuwa da kuke bautawa min dunillahi wanda ba Allah ba, lan yakhluqu zubaban, wallahi ko da kuda ba za su iya halittawa ba. Allah shi ya halicci kuda, shi ya halicci sauro, shi ya halicci kiyashi, shi ya halicci giwa, shi ya halicci duk abin da ake halitta. To ai wanda ya halicci wannan shine ya cancanta a bauta masa. Amma ka bauta wa wanda ba zai iya halitta ba, lan yakhluqu zubaban, ba za su iya wato ainihin halitta koda kuda ba, walau istama'u lahu, koda za su yi taron dangi fa. Amerika gaba ɗaya da sharrinta da komi su haɗu da Rasha su yi sulhun abin nan saɓani da ke tsakaninsu, su gayyato China su zo su haɗu da Germany da Japan da Korea ta arewan da ta kudun da komi su haɗu su halitta kuda, ba za su iya ba. Sai dai kame-kame, kuma dole da kayan Allah za su ɗauka su yi halitta. Mota ba ƙarfe ba ne, wa halicci ƙarfe? Jirgin sama ba, roban ma ba halitta ba ne, wa halicci itatuwan da suke fitar da roban, waye su? Shikenan, ba yanda za su wani wai kaza kaza, wai za a halitta wata ƴar tinkiya wanda ba Allah ya halicce ta ba, sai a yi ta da wani ƙwayan halitta, wai aka halicci tinkiya. Wai wani kuma mutum, wai wasu doktoci su bakwai a America, wai sun suka hada suka yi mutum, wai daga cikin wai ƙwayan halitta. To shikenan sai suka yi mutumin din a zaune, a sai robobi ne da kwamfutoci a cikinsa suka tura masa, ba ji, ba gani, ba ɗanɗano, ba shaƙawa, ba abin da zai ba in ka taɓa hannunsa ba zai ji ba. Sai wani daga sai ya zo ya ce masa, kai Mr. Robert, ya ce sa, ya ce, did you know me? Sai ce, well, I think I know you somewhere. Eh, na san ka dai a wani wuri. Sai ce, ka manta da ni? Ya ce, oh, kai ne ka halicce ni. Wai kaji tatsuniya ko? Wai oh, a sai shi ya halicce shi, shi ne Allah. To wani abun ma ya wargaje, babu. In batur ɗinsa ya ƙare, magana ya ƙare. Yawa kwamfuta kuma dama an yi masa, in an tambaye ka kace kaza, an rubuta, an sa, an yi programming, an sa a jikinsa, to ya ba zai yi ba? Yanzu kwamfutan ka abinda ka sa mata ba shi zai ta baka amsa ba. Eh, ga waya ma muna magana da waya. In ka buga ka ce sunan wa kake so, ga sunaye tar, sai ka danna sunan mutum. Ai kuna magana da kwamfutan ne. In ka danna ka ce wani nake so, ya ce oh to bari za ka kira shi da Celtel ne ko MTN ko Glo ko waye, sai ka danna Glo ka ce a da Glo nake kiransa, sai ce to bari in kira maka shi, sai ka ji tit da kwamfuta, sai mutum ya amsa ya koyi magana abinka. In kuma wallahi ka kuskura baka za kuɗi, zai ce ka yi haƙuri kuɗin ka sun ƙare, sai dai za ka je ka sayo wasu a kasuwa. Amma wannan ba zan kira shi ba, na ƙi, ya ƙare kuɗinka. To abun na kuɗi ne ai, ka gani ko? To balle ma za ka yi magana da kwamfuta quite okay. To wallahi da mutane duk duniya za a taru a halitta kuda, ba wanda zai iya. Walau istama'u lahu. To bayan ma wannan raunin, mana walau istama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an, muqaddara ya ɗauko abincinsa zai ci, sai kuda ta zo Sai ta sauka kan abun, sai ta ɗebi na ɗiba abun ta sanda ta gaji ta tafi da shi. Ka je ka bi ka ƙwace in za ka iya. Iyakaci ka kashe ta dai ko? To za ka matse ta ka fitar da tuwonka ka maido da shi kan tuwonka ka ce za ka ci abunka? Wallahi idan da iko sai ta zo, sai ka samu mangoronka mai kyau wanda ka saya kuma ɗan nyako mai zaƙin nan, sai ka yanka, sai ƙuda sai ta zo ta ɗebi rabonta ta yi gaba. Kana gani kuma ba yanda za ka yi, kuma naka da nata ba ne, naka ne, ko ba haka ba? To idan za ka iya ka bi kudan ka ce wannan kuda kin zalunce ni, ba ni kayana, ka gani. Kuda ma ta zauna kan zawayi ta tashi, kana gani ta zo ta zauna kan abincin naka, bayan da za ka yi. Ya ka ci ka kore ta, kuma da ta kore ka, in ka kore ta bayan za ta tashi sai ta maka gwalo, ta ce we na ɗiba, babu yanda za ka yi. To don Allah wannan raunin ma bai isa ma har ga bina je ka zo kana bauta mutum. La yastanqizuhu minhu, wa za su iya tiro abun ba. Da ufa ɗalibu wal matlubu. A sai kenan shi wanda kake bauta yana da rauni, kai da kake bauta masa kana da rauni. Mutumin da ko kuda ba zai iya halitta ko kiyashi, aka ce ka dubi kaga kiyashi ko? Eh, duk abin da ke jikin giwa yana nan a jikinsa, har da wannan kurɗum ɗin ma. Shi kiyashi yana da shi, sauro ma yana da kurɗum. Kuma kurɗum ɗin akwai pipe a jiki wanda in ya caki fatanka sai ya ja jininka ya sha yanda ya ga dama ta hanyar wannan ɗan pipe ɗin. Bayan da za ka yi kai pipe mai karanta kamar bakin sauro, ba za ka iya ba. To kaga Allah sai ce kun fa kun kawai. Sauro in ya tsaya ya nasa kwayi a cikin minti 10 ma koyi miliyon 1 na sauro zai fito, kuma su tashi su kyankyashe, kuma su zo su sha jinin ka, ba kuma yanda za ka yi. Kuma ka duba, saboda sauro ma ya fi wani arne basira. Kaga sauron yana yawo, ya san fa bambancin kunne da ido da hanci da baki. Yawa sai ya zo ya ce bari in zolaye shi, sai ya zo kusa da kunnen ka ya ce wiu wiu wiu. To sai ka ce bari in ga wawa, sai ka haka wai zaka kade sauro, sai iskan hannunka ya ture shi, sai ka mari kanka. To wannan don Allah da Annabi ma ba wanda ma bai wuce ma sauro ma ya zolaye ka, ka doki kanka ba, kai wani ma dabara kake da shi ma har zaka ce wai kai wani abu ne ma a duniya. Sauro fa sai zai zolaye ka fa, ka duba dan kankanin sauron nan, wallahi sai ya zolaye ka. Kuma in kai ta wannan sai ya dawo wannan kunnen. Kuma ai kaga bai je a can kafan ka ai bai yi maka wannan ba, kafa cizon sa kawai zai yi, a hannunka cizo ne, gadon bayan ka cizo, a cikin ka cizo zai yi, amma ya zo kunne sai ya maka wannan guda. Don ya sa, to waye gaya maka ta nan kake ji? Wa ya baiwa sauro labari dan adam ta kunne yake ji banda Allah? To kuma ka duba duhu fa, amma wallahi in kana kwance ya san bambancin ka da bongo da filo. Ba zai je yana cizon filo ba fa, a'a ya san kana nan ga kanan a nan kana kwance, sai ya zo ya san bambanci. To kaga wannan duka dai ba ikon Allah ba ne. Allah ya sauka. Ma qadarullaha haqqa qadarihi ko rasul dawfa talib wal matalub. Ma qadarullaha haqqa qadarihi.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Ma qadarullaha haqqa qadarihi, lalle mutane ba su girmama Allah yanda ya kamata a girmama shi ba, domin Allah ya wuce yanda ake zato. Inna Allah Ubangiji laqawiyyun, mai ƙarfin iko ne, azizun mabuwayi ne, yayi buwayi komai. Wallahu yastafi minal mala'ika.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Shi Ubangiji bauta masa ba zai yiwu ba sai da ilimi, sai ka san ilimin bautan. Allahu shi Ubangiji yastafi minal mala'ikati rusulan, ya zaɓi mala'iku su zama manzanni wajen kawo saƙo wajen annabawa. Wa minan nasi, Sannan Allah ya zaɓi waɗansu kuma daga cikin ‘yan adam su zama manzanni su ma. Inna Allaha sami'un, Ubangiji mai ji ne, ya sani, basir, kuma yana ganin abin da kuke aikatawa duka. Ya'lamu ma baina
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya'lamu, Allah ya san ma baina aidihim, abin da ke gaban manzanni da mala'ikun da abin da za su kawo, kuma Allah ya san abin da mutane suke aikatawa, wa ma kalfahum, duk abin da aka bari a baya na jiya da na yau da na gobe Allah ya sani. To wa ila Allah turja'ul umur, al'amura duk ga Allah ake mai da su. Ka mai da al'amari ga Allah ka ga ikon Allah, ka mai da al'amari ga Allah ka zauna lafiya. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Idan hujjoji bayyanannu sun tabbata cewa babu wanda ya kamata ya cancanta a bauta masa sai Allah, to ga kira, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imanin ka'u, ku zo ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, wasjudu, ku yi sujada, ku yi sujada a wajen sallah tare da masu sujada, wa abudu rabbakum, sauran ibada kuma ku bauta Ubangijinku, waf'alul khaira, ku aikata aikin alheri, la'allakum tuflihuna, ko da za ku samu babban rabo ranar tashin alkiyama. Wajahidu
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
huwa samma
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله
wa maula.
هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Ya ku musulmi, ya ku musulmi da kuka yadda kuka miƙa wuya zuwa ga Allah, zaman lafiyanku, wa jahidu fillahi haqqa jihadihi. Ku yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, jihadi kuma na gaskiya domin kare addini, domin ba za a bar ku ku bauta Allah ba in ba ku da yanci. Yanzu duk ai rabi bauta rabi aka ce an ba mu yanci, rabi bauta. Siyasa sai wanda bature yake so zaka in ba ka ba kashe ka za su. Yawwa, duk abin da kake yanzu fitinun ƙasar nan in turawa sun ce yau a bari shikenan za a bari, ba za ka sake ji ba. Wani ma yana cewa wai a kawo sojoji daga Amerika, daga ina ne, wai su taimaka wa Najeriya zaman lafiya. Najeriya da suke zuwa ƙasashe suna su Liberia, Congo, Sierra Leone, Guinea, ina ne, Niger, Mali, suna kwantar musu da hankali, kuma yanzu suna neman wanda zai zo ya taimake su. Yanzu akwai baturen da ya san suƙuƙin jihar Zamfara, akwai ba American da ya san yaya lungunan ƙasar Katsina take, akwai to wannan zai zo kuma ya ce wai zai yaƙi wai ya zaunar da mutanen Najeriya lafiya, banda in sun zo sun zo kenan. Dama da kyar suka fita suka ba da ƙasar, kuma sharrin su da za su fita fa hatta wato ainihin kunama ta bindiga wanda suka bari sanda suka cire kunama suka tafi da shi Ingila. Shi yasa kuke ganin a ƙofar sojoji an sanya wata igwa haka an mata fenti na abun kallo irin wanda aka cire kunama suka zazzare suka tafi, wai don kar a harbi kowa da shi. Duk dai daga baya ne in ya so ka je ka sai naka, amma kunami na amod gon da waye duk cirewa suka tafi da shi da suka ba da mulki. To wannan ne masoyinka, shi ne kuma zai zo ya zauna. In suka sake Afirkan ta zauna da gindinta, ina za su samu itatuwa da ganyaye da saiwowi da ƙasa da ma'adinai da za su yi magunguna su zo su sayar muku da tsada?
Ina za su sayar da makamai, ina za su sayar da motoci, ina yanzu ka fita za ka tafi daga nan ka ce kana so ka je Yola ka ga gosilo, duk ba motar da aka kera a Najeriya saiwa aka yi, kuma kiran bature ne, kuma kuɗi aka bayar, kuma kuɗin ba wai naira da kobo za su karɓa ba, sai ka je ka sayi dola ka zo tukuna ka canza ka sayo motan ka zo ka sayar da naira ɗin. Ai dabara ce. Wajahidu fillahi haqqa jihadi, shi ku yi jihadi, huwa tabakum, Ubangiji shine ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, Ubangiji bai sanya wani wahala cikin addinin ku ba. Wallahi in kaga mutum yana addini yana wahala, shi ya dora abun da zai wahal da shi. Amma in ba haka ba, ka ce wai kai ka lizimta wa kanka dole sai ka yi wurdi na safe, dole sai ka yi wurdi na yamma, kuma sai ka yi guda 100, ran da baka yi ba wai sai ka koma an baka sabo, wai kaza kaza. Yanzu musulunci in ka ce la ilaha illallah, ina ce har abada ne. Yanzu akwai mutumin da zai ce la ilaha illa, malamin ka malam la ilaha illallah la hudinka ta karye, ka zo in baka wata. To amma sauran wirduka ana ta to baka zo kaza ba, baka zo kaza ba, sai ka zo a maka tajdidi a sake baka sabo. To wannan duk wanda ya dora wa kansa ba shi ya wahala ba. To addinin musulunci Allah bai dora mana ba. Millata abikum Ibrahim, ai addinin kakanmu ne Annabi Ibrahim, Hanafiya samha, addini wanda kawai banda Allah ba wanda ake bauta. Huwa sammakumul muslimina min qablu. Shi Annabi Ibrahim ma tun da farko ma ya ce akwai al'umma jikokina da za su zo sunan su musulmi. Shi Annabi Ibrahim shine ai yayi mana suna musulmi. Yana cewa rabbana waj'alna muslimaini laka wa ko wa min zurriyatina, kaga mu cikin zuriyarsa ummatan muslimatan laka, mu zama al'umma musulmi. Wato Annabi Ibrahim ya mana addu'a ya ce a kira mu musulmi ko da bayansa, kuma haka bayansa din gashi mun zo kuma ana kira mu musulmi. To shine ya kira mu musulmi. Wa fi hada shine yake mana mu ne musulmi min qablu, tun kafin musulunci ma. Wa fi hada a cikin alqur'anin nan ma akwai inda Annabi Ibrahim ya ce mu sunan mu musulmi. Liyakuna ar-rasulu alaikum shahidan alaikum, domin manzo ya zama zai muku shaida ran tashin alkiyama, lalle kun bi Allah, kun yarda da annabi. Wa yakunu wa takunu shuhada ala nas, ku kuma ku ne za ku zama shaidu akan mutanen da suka zo wanda ku samu labarin su a cikin alqur'ani. Ina al'umma tan Annabi Musa, Annabi Salihu, annabi Hudu, Annabi Ibrahim, duk sauran mu ne za mu musu shaida. Domin za a ce manzanni kun da manzanci, eh waye shaidan ku? Al'umman annabi, domin sun ga labarin mu a cikin Qur'ani. To sai mu zo za mu yi shaida giri giri giri, eh mu ne shaida don mun karanta. Sai ce tsaya tsaya tsaya, ba a shaida haka, waye taskiyan ku? Waye zai muku garanto cewa ku ba da shaida? Shi annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zai mana garanto. To shikenan shi annabi ya zama shaida akan mu, mu kuma wata kunu shuhada ala nas, sai mu zama shaidu akan mutane. Kai ai mun jefa mun cabe ranar tashin alkiyama, har ma an yadda da kai, har a neme ka ma kai wa wani shaida. Ai ko a kotu ne zaka ji dan sauƙi, balle a lahira. Dan kuma kana nufin ma za a zo a kama ka tukuna, yaya ma za a yi da kai, kana cikin tababa. To an ce ma ba maganan kamu ba, zo ka shaida wani ma nagari ne don a yafe masa ya shiga aljanna. Shuhada a alan nas. To saboda haka ga aiki, faqimu salata, ku tsaye da sallah, kar ku yi wasa da ita, wa atau zakata, ku ba da zakka, ita ma kar ku yi wasa da ita kamar yadda kuke yanzu. Wa atasimu billahi, ku yi riko da igiyar Allah gam, kar ku yadda wani ya ƙwace muku tauhidi. Huwa maulakum, domin Allah shine Ubangijinku, shine majibincin al'amarin ku, shine masoyinku. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir, ma dalla da wanda yake majibincin al'amari mai iko akan komi, wa ni'man nasir, kuma ma dalla da wanda zai taimaka maka ranar tashin alkiyama, ya ce ni na halice ka, ni na mai da kai musulmi, ka zo na yafe maka ka shiga aljanna. To wannan sura ta ƙare insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma a wannan shekara a nan wannan sura za mu tsaya, wanda zai zo gaba sai ya tashi akan sura ta 20 Da uku, kad aflahal mu'minuna, in Allah ya kai ya ha ko kuma wanda duk Allah ya nuna masa dai. To ga inda za mu tashi a wannan sura. Allah ya taimake mu mun zo ƙarshen wannan sura ta suratul hajji, kuma mun ji yanda wato muka samu darussa a cikinta. Saboda haka muna fata Allah ya sa mu yi ayyuka, mu yi aiki da abin da muka karanta a cikin surori tun da muka fara tun daga suratu Maryam har zuwa nan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya sa gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 4 na yamma, ko 4:30 ne ko 4, ƙarfe 4 dama awa ɗaya ne, 4 zuwa 5 ko za a rufe wannan karatu. Kuma muna gayyatar manya-manyan mutane wanda duk Allah ya ba shi iko, muna gayyatar talakawa, muna gayyatar fakirai da miskinai da duk wanda Allah ya ba shi iko ya zo, a zo a halarci wannan addu'a ta rufe karatu insha Allah Tabaraka wa ta'ala da yamma. Saboda haka gobewar haka da daddare ba za a yi karatu ba, sai mu ɗan ɗaɗɗaure ‘yan tsummo kara mu, sai mu yi yamma daga can, sai mu yi kudu. In mun yi yamma sai mu yi kudu, sai mu yi ɗan gabar kaɗan, sai mu shiga wani wuri. Yawa, shi kenan. Amin.
Neman taimako.
Ne? To akwai neman taimakon kamar yadda aka saba, da zumarin juma'a an raba ambuloli. Allah ya sa dai duka sun dawo, kuma su dawo da wani abu a ciki. To saboda haka yanzu ma wanda duk Allah ya hore masa ya bayar da abin da zai bayar, domin kisan baki sai taro. Ba za a ce waɗansu suna ta morar cin lada kai kana zaune ba. Neran ka za ta yi amfani, naira 5 ɗinka za ta yi amfani. Don haka kai haƙuri, kai ma an sa ka a ciki, ka zo ana fatan za ka shiga aljanna, ka ba da abin da Allah ya kore maka ka bayar. Don haka ana neman taimako fi sabilillahi cikin masallaci da wajen masallaci da bayan Allah. Sannan asusun abin nan ɗin marayu wato a buɗe yake, shi ma nan ana buƙatar duk wanda ya makara bai bayar ba ya kawo ya baiwa kwamiti su haɗa da abin da za a ba su. Ana list, ana kuma tambayan marayun kuma sanannu da wanda ma ba sani ba, in an zo an bincika an tabbatar da wannan maraya ne, to za a taimake shi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Akwai wani bawan Allah ya ce a sa shi a cikin addu'a game da harkansa na kasuwa, Allah ya marbuɗe kuma Allah ya sanya masa albarka.
Ya taimaki fakirai da miskinai, kuma muna masa addu'a dukkan ƴan kasuwanmu ma ba shi kaɗai ba, Allah ya musu buɗi. Allah Maɗaukakin sarki, yanda aka ɗauko sayan kaya daga China, daga India, Allah ya katse wannan abun ya zama ana saye daga ƴan kasuwanmu. Yanzu wai mutum sai ɗauki waya sai ya buga India, sai a nuna masa takalma, ko a nuna masa blouse na yara, ko a nuna masa wani kaya, ko a nuna masa wata short collar, ko a nuna masa wani agogo, sai ya ba da kuɗi a banki, sai ya harba musu can, sai su aiko, sai a kawo courier service. Kana zaune a ƙofar gidanka da lamba sai a kawo maka, wai ka sayi kaya, ka kashe 'yan kasuwan garin ku. To su kuma yaushe za su saya? Yaushe za su sayar? To shikenan kana kashe tattalin arzikin ƙasanku da kanka. Kun kawo bulawus komi a ɗinke. In ba mu da muka rage masu ɗinka a farangiya da jamfa ba, yaushe mutum zai kai ka sayi shirt ka sa a ɗinke take, ka sayi jean ka sa a ɗinke take, ɗinkin nan na China ne ko na America ne, da hoton kura, da hoton wani zaki, da hoton barewa, da hoton wani gwarzon ball, da hoton cikakken ɗan damben duniya, da menene duka dai, kamar da hoton lamba 9, lamba 10, wallahi za ka zama na 10 a cikin wutar jahannama. Number 10 fi nari jahannama za ka zama. Ina ruwanka da wannan shirme? Ka so mutum da baki har ya shiga ya tsirga cikin zuciyarka, har ma suturan da yake sawa wai sai ka sa ka nuna soyayya ga kafiri baki irin wanda bai da wani aiki sai ya buga tambola. Wai shi kake ƙauna kai kuma? Wallahi ka ji mutum wani bahaushe yanda yake wasa gwanayen ƙwallo, da yanda ya san su, da yanda da ya san sunayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihin su yana koyi da su, da ya shiga aljanna.
Sai ai a shekara kaza da kungiyan kaza ta sayewa ne, ai a miliyon kaza aka saye shi, amma da ya je ƙwallo kaza ya sha, da ya sha sai aka mai da shi Arsenal, daga Arsenal sai aka ce la ilaha illallah. Wa ya aike ka da wannan? Kai, muna da matsala fa. Kuma dan musulmi jikan musulmi, kuma duk ya san sunan kowa da har da uwarsu da ubansu duk ya sani. Amma kace masa to akwai almubashshiruna bil janna, mutum 10 ka faɗe su, sai ya tsaya yana ta zare ido. To kuma wallahi ai wani mutum kam akwai matsala fa. Allah ya tsare mu. To ina jin lokaci ma ya kure. Allah ramma ka mana short and brief addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم وفقنا لاتباع سنة نبينا محمد صلى اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا ظلمنا أنفسنا ولنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.